Gari da kuma shi wani ɗan jarida da ake kira Ɗan Bello, gami da yadda ya yi ƙoƙari yana fito da abubuwa akan abin da ya shafi cin mutuncin malamai, a kuma jan hankali ga wasu ‘'yan uwa ‘yan ɗariƙa da daga jin in dai dutse ya tsallake kanka ya faɗa kan wani, kai baka damu ba. Wallahi mu sani, shi wannan yaro Ɗan Bello yaro ne wanda ‘yan siyasa suka ɗauki nauyin shi, musamman ɓangaren adawa wanda ba da su ake wannan tafiyar ba. Kuma shi ba addini ba ne a cikin zuciyar shi, ba kuma musulunci ba ne a cikin zuciyar shi ba. Abin da ke cikin zuciyar shi kawai abin da ya shafi harkan addini, harkan siyasar su, kuma ɗaukan ɗawainiyar shi ake yi domin ya ci mutuncin masu mutunci. To ina kira ga sauran ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa, musamman abin da ya faru da Bala Lau, cewa an tura mai da kuɗi ta account, kamar yadda Ɗan Bello ya fito ya yi bayani fiye da account 30 da wani abu. An samu wasu ƴan uwa ƴan ɗariƙa suna ta yaɗa abin ko suna ta muzanta shi shugaban Izala na ɓangaren Kaduna Bala Lau. To mu sani, wallahi al'azim, waɗannan ƴan siyasan ko waɗannan ƴan midiyan ba su ƙyale kowa ba. Kuma yadda kaga sun fito da wannan cin mutuncin ga shi shugaban Izala ɓangaren Kaduna Bala Lau, hakan nan za su fito da shi daga dukkanin ɓangarori. In ka yi murna, ka yi farin ciki da faruwar haka saboda ba a ɓangaren ka abin ya faru ba, to lallai dan dai cin mutuncin addini aiki ne wanda Yahudawa suka sanya su. Hakan nan ka sa idanu, nan gaba kaɗan za ka za su fito da ɓangaren ɗariƙa, sai ga irin kuɗaɗen da ake ba su domin su watsar da mutuncin malamai a idon al'umman gari. Kuma daga lokacin da aka ce al'umman gari sun daina ganin mutuncin malamai, to rashin zaman lafiya ya watsu kenan a Najeriya. Domin waɗanda ake ganin su da sauran mutunci, wanda in sun yi magana suna ji, babu kamar malamai, wanda in kun lura ko wannan siyasar da aka gabatar, siyasar ta tasirantu ne da malamai. A siyasar da aka yi a baya, mawaƙa sun ba da gudunmawa sosai ta yadda suka yi waƙoƙinsu, al'umma suka bibiya kuma suka ba da gudunmawa a siyasa. Amma wannan siyasar da aka yi gabaki ɗaya gudunmawar malamai ce. To yanzu ya za a yi a zubar da mutuncin malamai? Yanzu an ɗauko a daman abubuwa guda biyu in ana buƙatar a zubar da mutuncinka ta ɓangaren abubuwa guda biyu, ko dai ta ɓangaren kuɗi ko ta ɓangaren mata. To saboda haka wallahi al'umma ku hankalta, kada ku yadda ku ce za ku biye ma mutanen da su ba malamai ba, su ba ɗaliban ilimi ba, kawai don biyan buƙatan kansu na duniya su zo suna cin mutuncin malamai, suna fito da abin da ya shafi abubuwa waɗanda ya gudana na sirri tsakanin malamai da gwamnati. Wai shin waye ya hana ma gwamnati in ta ba malami kuɗi ya ci? Mu tuna fa a zamanin Sayyidina Umaru akwai baitul mali. Duk mutanen da suke ƙarƙashin Sayyidina Umaru akan ɗauki kuɗi a ba su daga baitul mali kuma su ci. Babu inda wani addini ya hana cewa don gwamnati ta ɗauki wani kuɗi ta baka kada ka yi amfani da shi, babu shi. To saboda haka muna kira su malamai fa, wallahi ba abun wasa ba ne. Duk wanda kaga Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya ce summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafin mu ga wanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Duk wanda ka gan shi da Alƙur'ani, malami mai wa'azi, zaɓin Allah ne. Kuma annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, malami magada annabawa ne, ko ka ƙi ko ka so. Kuma ba wai dan an ce malami magajin annabi sai ya zama shi malami ba zai kuskure ba. A'a, zai iya yin kuskure mana. Kullu bani adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabuna. Annabawa ne kawai ma'asumai. Idan malami kai ka yadda zaka iya yin kuskure kuma ka roki Allah ya gafarta ma, kai ka yadda zaka iya yin kuskure wa ɗan uwanka ka roƙe shi ya gafarta ma, sai malami ne ba zai iya kuskure ba? Babu wani aya ko wani hadisi da yake nuna cewa malami ba zai kuskure ba. To saboda ko bai kamata ya zamanta cewa a matsayinka na mutum wanda kai ma kana kuskure, kai ma kana ba daidai ba, ka rinƙa zaƙulo abubuwa na sirri bacin Allah subhanahu wata'ala ya hana. Saboda haka muna kira ga al'umma, duk irin zantuttukan da su Ɗan Bello da wanda suke kamanni da su suke zuwa suke musamman akan malamai, wallahi ba wai suna yi ba ne don kishin talakawa, ba kuma suna yi ba ne wai don kishin ƙasa. A'a, waɗansu ne 'yan siyasa suka sa su kuma su ma biyan su ake yi. Saboda haka malamai suna da ƙima, suna da daraja. Hanyar da malamai suka bi suka zama malamai ba ƙaramin hanya ba ce. Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi. Duk wanda kaga ya zama malami ya ji hadisai na kwaɗaitarwa, irin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi hanya ta neman ilimi na addini, Allah zai sauwaƙe mai hanyar shiga aljanna. Duk irin waɗannan hadisan muka ji saboda muna buƙatar aljanna. Shi malami ba duniya ba ne buƙatar shi.
Shi malami ba duniya ba ne buƙatarsa, aljanna ita ce buƙatarsa. Kuma duk malamin da ya zama malami, farkon abin da yake kwaɗayi kenan. Ga irin su hadisin da Anas ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Duk wanda ya fita neman ilimi yana cikin hanyar ɗaukaka Allah har sai ya dawo. Wallahi duka wa'innan hadisan su malamai suka ji saboda su samu yardar Allah, kuma sun yarda su samu yardar Allah suka fita suka je suka nemi karatu. Ga irin su hadisin da ainihin Suhaira ta rawaito, hadisin Suhaira, man ɗalabal ilma kana kafaratan limamada. Duk wanda ya nema ilimi na addini zai zama neman ilimin ya zama yana kankare mai zunuban da suka wuce ga baya. An fahimta ko? Ga irin su hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, wanda Allah ke nufin sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To waɗannan abubuwan da kake gani na malamai da suka fahimta na addini, nufin Allah ne fa, alkhairin Allah ne. Ga irin su hadisin Abu Umama Al-Bahili, inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta an-namla fi hujriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatu, lalle Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati da halittun sammai duka, wal ardi da halittun ƙasai duka, hatta namla ta kai har da tururuwa, fi hujriha da take cikin raminta, kai wa hatta alhuta har kifaye da suke cikin kogi, la yusalluna wallahi suna yin addu'a, suna yin salati ala muallimin nas alkhaira, a bisa wanda yake koyar da mutane alkhairi, ma'ana wanda yake koyar da mutane addini. Duk wannan daraja da ɗaukaka da malamai suka samu, to shine ɗan Bello yake so ya gusar da mutuncin su a idan al'umma. Saboda haka wallahi al'umman gari muna kiran ku, wallahi ku shiga taitayin ku, kada ku yarda da irin abubuwan da irin su ɗan Bello suke zuwa suke faɗa. Shi da yake maganar cewa an tura kuɗi account, da za a bincike account ɗin shi, Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai ya zo yana wannan aikin. Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai. Kuma ƙarya ne yanzu ya ce shi a account ɗin shi ba taɓa sa mai kuɗi wanda ba wahala ya samu wannan kuɗin ba. Bai ƙarya ne ce bai taɓa cin kuɗi daga gwamnati ba. Kuma ƙarya ne in ɗan Bello ya isa ya zo ya rantse mana a media ya ce wallahi shi ba ko sisi ake ba shi, bai ɗora Ƙur'ani akan shi ya rantse in ya isa, da yake cin mutuncin mutane haka. Saboda haka lallai wa'innan mutane ina mai tabbatar muku da cewa wallahi tallahi babu ƙiyayyen addini ne a cikin zuciyarsu yasa suka zo suna ta cin mutuncin malamai. Kar ka ce ai ya tsallake ni ba ni yake cin mutunci ba, ba malamai na na ɗariƙa yake cin ƴan izala, ka zo kana sa bidiyon kai ma kana yin raddi wa ƴan izala. Zai zo kan malaman ku, ku rubuta. Eh, ba yanzu ya fara ga ƴan izala ba? Ai addinin ake so a rusa gabaki ɗaya. Zai tsallako kan ƴan ɗariƙan, zai tsallako. Yayin da kake farin ciki cewa ya dira kan ƴan izala, in dai ɗan Bello ne, to ƴan ɗariƙan ma zai zo kansu. Eh, burin su kawai su tunda wannan mulkin ba mulkin su ba ne, to ya za a ci mutuncin kowa, a daina ganin mutuncin kowa. Malamai ne suka rage dama su yi magana ana ji, to bari a rusa mutuncin malamai. An fahimta ko? Mutanen da suke isar da saƙon Allah wanda annabi yake faɗa da lamarin su yake cewa ballighu anni walau aya wa haddisu an bani isra'ila wala haraja. Ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Malamai fa suke isar da saƙon manzon Allah. Amma wai a Najeriya a samu wani ɗan tasha wai a ce shi yake zuwa yake cin mutuncin malamai. Saboda haka lallai muna kira ga al'umma shiga taitayinku kuma ku gane cewa lallai ana so a raba ku da malamanku, kuma kada ku yadda ko kuskure a ƙaddara kowa yana kuskure, a ƙaddara shi Malam Bala Lau ma ya ci wannan kuɗi. To in ya ci wannan kuɗi wa ya ce kar ya ci? Eh, kun san wahala da hanyar da ya bi ya je ya anso kuɗin? Kai ma wa ya hana ka ka bi wannan hanyar ka je ka anso kuɗin? In ya ci ai zuwa ya je ya anso, kai ma ka je ka anso mana. Kuɗin gwamnati ba kuɗin mu ba ne na 'yan Najeriya, shi ba ɗan Najeriya ba ne? Saboda haka wannan ɗan jarida da ake kira Ɗan Bello, gami da yadda ya yi ƙoƙari yana fito da abubuwa akan abin da ya shafi cin mutuncin malamai, kuma jan hankali ga wasu 'yan uwa 'yan ɗariƙa da daga jin in dai dutse ya tsallake kanka ya faɗa kan wani kai baka damu ba. Wallahi mu sani, shi wannan yaro Ɗan Bello yaro ne wanda 'yan siyasa suka ɗauki nauyin shi, musamman ɓangaren adawa wanda ba da su ake wannan tafiyar ba. Kuma shi ba addini ba ne a cikin zuciyar shi, ba ce ba kuma musulunci ba ne a cikin zuciyar shi ba. Abin da ke cikin zuciyar shi kawai abin da ya shafi harkan addini, harkan siyasar su, kuma ɗaukan ɗawainiyar shi ake yi domin ya ci mutuncin masu mutunci. To ina kira ga sauran 'yan uwan 'yan ɗariƙa, musamman abin da ya faru da Bala Lau, cewa an tura mai da kuɗi ta account kamar yadda Ɗan Bello ya fito ya yi bayani fiye da account 30 da wani abu. An samu wasu 'yan uwa 'yan ɗariƙa suna ta yaɗa abin ko suna ta muzanta shi shugaban Izala na ɓangaren Kaduna Bala Lau. To mu sani wallahi al'azim waɗannan 'yan siyasan ko waɗannan 'yan midiyan ba su ƙyale kowa ba. Kuma yadda kaga sun fito da wannan cin mutuncin ga shi shugaban Izala ɓangaren Kaduna Bala Lau, hakan nan za su fito da shi daga dukkanin ɓangarori. In ka yi murna ka yi farin ciki da faruwar haka saboda ba a ɓangaren ka abin ya faru ba, to lallai dan dai cin mutuncin addini aiki ne wanda Yahudawa suka sanya su. Hakan nan ka sa idanu nan gaba kaɗan za ga za su fito da ɓangaren ɗariƙa, sai ga irin kuɗaɗen da ake ba su domin su watsar da mutuncin malamai a idon al'umman gari. Kuma daga lokacin da aka ce al'umman gari sun daina ganin mutuncin malamai, to rashin zaman lafiya ya watsu kenan a Najeriya. Domin waɗanda ake ganin su da sauran mutunci wanda in sun yi magana suna ji, babu kamar malamai. Wanda in kun lura ko wannan siyasar da aka gabatar, siyasar ta tasirantu ne da malamai. A siyasar da aka yi a baya mawaƙa sun ba da gudunmawa sosai ta yadda suka yi waƙoƙinsu, al'umma suka bibiya kuma suka ba da gudunmawa a siyasa. Amma wannan siyasar da aka yi gabaki ɗaya gudunmawar malamai ce. To yanzu ya za a yi a zubar da mutuncin malamai? Yanzu an ɗauko a daman abubuwa guda biyu in ana buƙatar a zubar da mutuncinka ta ɓangaren abubuwa guda biyu, ko dai ta ɓangaren kuɗi ko ta ɓangaren mata. To saboda haka wallahi al'umma ku hankalta, kada ku yadda ku ce za ku biye ma mutanen da su ba malamai ba, su ba ɗaliban ilimi ba, kawai don biyan buƙatan kansu na duniya su zo suna cin mutuncin malamai, suna fito da abin da ya shafi abubuwa waɗanda ya gudana na sirri tsakanin malamai da gwamnati. Wai shin waye ya hana ma gwamnati in ta ba malami kuɗi ya ci? Mu tuna fa a zamanin Sayyidina Umaru akwai baitul mali. Duk mutanen da suke ƙarƙashin Sayyidina Umaru akan ɗauki kuɗi a ba su daga baitul mali kuma su ci. Babu inda wani addini ya hana cewa don gwamnati ta ɗauki wani kuɗi ta baka kada ka yi amfani da shi, babu shi. To saboda haka muna kira su malamai fa wallahi ba abun wasa ba ne. Duk wanda kaga Allah ya bashi Qur'ani, Allah ya ce summa awrasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafin mu ga wanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Duk wanda ka gan shi da Alƙur'ani, malami mai wa'azi, zaɓin Allah ne. Kuma annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, malami magada annabawa ne, ko ka ƙi ko ka so. Kuma ba wai dan an ce malami magajin annabi sai ya zama shi malami ba zai kuskure ba. A'a, zai iya yin kuskure mana. Kullu bani adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabuna. Annabawa ne kawai ma'asumai. Idan malami kai da zaka iya yin kuskure kuma ka roki Allah ya gafarta ma, kai da zaka iya yin kuskure wa ɗan uwanka ka roƙe shi ya gafarta ma, sai malami ne ba zai iya kuskure ba. Babu wani aya ko wani hadisi da yake nuna cewa malami ba zai kuskure ba. To saboda ko bai kamata ya zamanta cewa a matsayinka na mutum wanda kai ma kana kuskure, kai ma kana ba daidai ba, ka rinƙa zaƙulo abubuwa na sirri bacin Allah subhanahu wata'ala ya hana. Saboda haka muna kira ga al'umma duk irin zatuttukan da su ɗan Bello da wanda suke kamanni da su suke zuwa suke musamman akan malamai, wallahi ba wai suna yi ba ne don kishin talakawa, ba kuma suna yi ba ne wai don kishin ƙasa. A'a, waɗansu ne 'yan siyasa suka sa su kuma su mabiyan su ake yi. Saboda haka malamai suna da ƙima, suna da daraja. Hanyar da malamai suka bi suka zama malamai ba ƙaramin hanya ba ce. Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi. Duk wanda kaga ya zama malami ya ji hadisai na kwaɗaitarwa, irin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi hanya ta neman ilimi na addini, Allah zai sauwaƙe mai hanyar shiga aljanna. Duk irin waɗannan hadisan muka ji saboda muna buƙatar aljanna. Shi malami ba duniya ba ne buƙatar shi. Shi malami ba duniya ba ne buƙatarsa, aljanna ita ce buƙatarsa. Kuma duk malamin da kaga ya zama malami, farkon abin da yake kwaɗayi kenan. Ga irin su hadisin da Anas ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Duk wanda ya fita neman ilimi yana cikin hanyar ɗaukaka Allah har sai ya dawo. Wallahi duka wa'innan hadisan su malamai suka ji saboda su samu yardar Allah, kuma sun yarda su samu yardar Allah suka fita suka je suka nemi karatu. Ga irin su hadisin da ainihin Suhaira ta rawaito, hadisin Suhaira, man ɗalabal ilma kana kafaratan limamada. Duk wanda ya nema ilimi na addini zai zama neman ilimin ya zama yana kankare mai zunuban da suka wuce ga baya. An fahimta ko? Ga irin su hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. To waɗannan abubuwan da kake gani na malamai da suka fahimta na addini, nufin Allah ne fa, alkhairin Allah ne. Ga irin su hadisin Abu Umama Al-Bahili, Inna Allaha wa mala'ikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta an-namla fi hujriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatu, lalle Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati, da halittun sammai duka, wal ardi, da halittun ƙasai duka, hatta namla ta kai har da tururuwa, fi hujriha, da take cikin raminta, kai wa hatta alhuta, har kifaye da suke cikin kogi, la yusalluna, wallahi suna yin addu'a, suna yin salati ala muallimin nas alkhaira, a bisa wanda yake koyar da mutane alkhairi, ma'ana wanda yake koyar da mutane addini. Duk wannan daraja da ɗaukaka da malamai suka samu, to shine ɗan Bello yake so ya gusar da mutuncin su a idan al'umma. Saboda haka wallahi al'umman gari muna kiran ku, wallahi ku shiga taitayin ku, kada ku yarda da irin abubuwan da irin su ɗan Bello suke zuwa suke faɗa. Shi da yake maganar cewa an tura kuɗi account, da za a bincike account ɗin shi, Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai ya zo yana wannan aikin. Allah kaɗai ya san nawa aka tura mai. Kuma ƙarya ne yanzu ya ce shi a account ɗin shi ba a taɓa sa mai kuɗi wanda ba wahala ya samu wannan kuɗin ba. Bai ƙarya ne ce bai taɓa cin kuɗi daga gwamnati ba. Kuma ƙarya ne in ɗan Bello ya isa ya zo ya rantse mana a media ya ce wallahi shi ba ko sisi ake ba shi, bai ɗora Ƙur'ani akan shi ya rantse in ya isa, da yake cin mutuncin mutane haka. Saboda haka lallai wa'innan mutane ina mai tabbatar muku da cewa wallahi tallahi babu ƙiyayyen addini ne a cikin zuciyarsu, yasa suka zo suna ta cin mutuncin malamai. Kar ka ce ai ya tsallake ni, ba ni yake cin mutunci ba, ba malamai na na ɗariƙa yake cin ƴan izala, ka zo kana sa bidiyon kai ma kana yin raddi wa ƴan izala. Zai zo kan malaman ku, ku rubuta. Eh, ba yanzu ya fara ga ƴan izala ba? Ai addinin ake so a rusa gabaki ɗaya. Zai tsallako kan ƴan ɗariƙan, zai tsallako. Yayin da kake farin ciki cewa ya dira kan ƴan izala, in dai ɗan Bello ne, to ƴan ɗariƙan ma zai zo kansu. Eh, burin su kawai su tunda wannan mulkin ba mulkin su ba ne, to ya za a ci mutuncin kowa, a daina ganin mutuncin kowa. Malamai ne suka rage dama su yi magana ana ji, to bari a rusa mutuncin malamai. An fahimta ko? Mutanen da suke isar da saƙon Allah, wanda annabi yake faɗa da lamarin su yake cewa ballighu anni walau aya wa haddisu an bani isra'ila wala haraja. Ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Malamai fa suke isar da saƙon manzon Allah. Amma wai a Najeriya a samu wani ɗan tasha wai a ce shi yake zuwa yake cin mutuncin malamai. Saboda haka lallai muna kira ga al'umma, shiga taitayinku, kuma ku gane cewa lallai ana so a raba ku da malamanku, kuma kada ku yadda. Ko kuskure a ƙaddara, kowa yana kuskure, a ƙaddara shi Malam Bala Lau ma ya ci wannan kuɗi. To in ya ci wannan kuɗi, wa ya ce kar ya ci? Eh, kun san wahala da hanyar da ya bi ya je ya anso kuɗin? Kai ma wa ya hana ka ka bi wannan hanyar ka je ka anso kuɗin? In ya ci ai zuwa ya je ya anso, kai ma ka je ka anso mana. Kuɗin gwamnati ba kuɗin mu ba ne na 'yan Najeriya, shi ba ɗan Najeriya ba ne? Saboda haka wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan uwa da na ga suna ƙoƙarin.